Kuma ita ce rana ta ƙarshe ta kwanan watan ƙidayar miladiya ta wannan shekara ta 2022. Abin godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ne muminai maza da mata su riƙa haɗuwa suna wa juna tunatarwa akan abin da Allah ya ɗora musu na addini, domin an gina addini ne akan karatu da karantarwa. Da haka ne wannan addini ya fara, kuma a haka zai ci gaba. Wannan aiki na karatu da karantarwa ya ɗoru ne a wuyan dukkan muminai, sawa'un maza ne ko mata. Za su yi wa junansu karantarwa kuma za su yi wa junansu nasiha. Suna masu umarnin juna da kyakkyawan aiki, suna masu hanin juna daga mummunan aiki. Haka muka koya tun daga zamanin sahabbai, kuma a haka wannan gado na alkhairi yake ci gaba har zuwa yau. Tushen wannan aiki na alkhairi shine faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce muminai maza da mata shashinsu yana tare da shashi, ba sa rabuwa da juna saboda tare aka haife su kuma tare suke rayuwa akan aikin alkhairi. Dukkansu almajirai ne da mabiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka suke taimakon juna akan umarni da kyakkyawa, suke taimakon juna akan hani daga mummuna. Don haka a bisa wannan aiki muka haɗu da ku a nan, muna fata kuma Allah ya dawwamar da mu akan irin wannan aiki har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Abin da ya ƙayatar da ni dangane da ku shine alama ta nutsuwa da alama ta kamala da mutunci. Suturarku da nutsuwarku ta tabbatar da haka. Alama ce ta cewa ku ba baƙi ba ne akan harkar addini da sunna. Alama ce ta cewa tarbiyya ta ratsa al'amuranku na harkokin addini da kuma rayuwa. Wasu daga cikinku na ga alamar dattijai ne wanda su suka taimaka wajen tayar da ƙanana daga cikinku. Alama ta nuna cewa karatu da karantarwa ya yi naso a cikin al'amuranku, kuma ya sa har kuna jin daɗin da kuma annashuwar kasancewarku bayin Allah masu yin shiga irin wadda ta dace da yadda Allah da Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam suke so. Wannan sai ya tuna mun da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata shine zai zama jigon darasin. Don haka ina sa wa wannan darasin sunan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya raɗa ma waɗansu mutane da Za su bayyana a ranar kiyama, sinfani min ahlin nar. Wannan darasi sai ya zama an ɗora shi ne akan hasken wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce wanda Imamu Muslim ibn al-Hajjaj al-Laisaburi ya rawaito shi da isnadinsa zuwa ga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sinfani min ahlin nar lam arahuma qaumun ma'ahum siyaqun ka aznabil baqar yadribuna biha an-nas wa nisa'un kasiyatun ariyat mumilatun ma'ilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhti ka asnimatil bukhti al-ma'ila la yadkhulna al-jannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Yace sinfani min ahli nar. Yace akwai waɗansu nau'uka biyu na mutane ‘yan wuta, lam arahuma, ni ban gansu ba, kuma ba zan gansu ba. Nau'uka biyu ne na mutane, nau'i ɗaya maza, nau'i ɗaya mata. Nau'i ɗaya na maza ɗin nan su ne rijalun ma'ahum siyaqun ka aznabil baqar. Waɗansu mutane ne maza da za su riƙa riƙe tsumagu da bulalu kamar yadda ka ga jelar saniya ko jelolin canu, haka tsumagunsu suke a hannunsu. Yadribuna biha nas, za su rinka dukan mutane da waɗannan tsumagu nasu. Kashi na ɗaya kenan. Kashi na biyu, wani sa waɗansu mata ne kasiyatun ariyat, sun sa tufafi amma tsirara suke, sun lulluɓe jikinsu amma a tuɓe suke. Mumilatun ma'ilat, karkatattu ne kuma masu karkatarwa, juyayyu ne kuma masu juyarwa. Ru'usuhunna ka asnimatil bukht alma'ila. Idan kaga kansu yayi kama da tozon raƙumi wanda tozon yayi girma har ya karkata. Idan kaga kawunansu yanda yi tsolo, kai ka ce yadda kake gani idan raƙumi na tafiya tozonsa a baya yana jijjiga har yana karkata, haka su ma kansu yake karkace. Waɗannan mata la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, ko kamshinta ba za su ji ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Duk da cewa kamshin nan nata akwai faɗi da nisa wanda ko kana nesa da ita aljannar da ya kai tsayin kaza da kaza wajen nisan da ke tsakaninka da ita za ka iya jin kamshinta, amma su nisan su ya wuce yadda ba ma ko kamshinta za su ji ba.
Wannan hadisi ingantacce ne, tabbas manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da aka haife shi har ya gama shekarunsa 63 ya bar duniya, mafi yawa daga cikin shekarunsa ya kashe ne ba a cikin annabta ba, don shekara 40 yayi bai zama annabi ba. Idan ka haɗa shekarunsa na annabta 23, ka haɗa da shekarun da sun kusa su ninka haka 40, lokacin da bai san musulunci ba, amma bai taɓa ƙarya ko sau ɗaya ba. Don haka wannan labari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne, cewa akwai mutum kashi biyu ‘yan wuta. Sannan ya ce shi bai gansu ba, Allah ne ya ba shi labari, bari ya gaya mana yadda suke. Allah ya ce mana za su zo kuma tabbas za su zo. Allah ya ce masa su ɗan wuta ne kuma tabbas su ɗan wuta ne. Amana ce da Allah ya gaya masa ya gaya mana, sai ya sanar da mu, duk da cewa shi ba za su zo a zamaninsa ba. Sai ce mana kashi ɗaya an ba maza, kashi ɗaya an ba mata. Amma wannan kashin candidacy ne zuwa wuta. Ba kashin albarka ba ne, balle ka ce manzon Allah yana faɗa da alfaharin cewa a cikin jama'arsa akwai su kashi biyu, maza nan mata. A'a, magana ce dole sai an yi ta, to haka dole sai ya faɗa, amma ba abun daɗi ba ne. Ya ce akwai kashi biyu a cikin al'ummata, ni ban gansu ba, za su zo daga baya kuma tabbas ɗan wuta ne. Wannan hadisi yana nuna mana gaskiyar saƙon annabta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda yake ba da labari akan abin da zai faru a bayansa, kuma ya faru kamar yadda yake faɗa. Bari ku ji waɗannan mutane. Maza daga cikinsu su ne mutanen da ke amfani da ƙarfinsu na tuwo ko ƙarfin hukuma, su riƙe bulala ko su riƙe makami, su zo suna dukan mutane waɗanda ba su yi laifin da ya kai a dake su, saboda suna ji suna da ƙarfi na jikinsu, ko saboda suna da ƙarfi na sarauta, ko suna da ƙarfi na hukuma. Za su iya taka kowa, za su iya murƙushe kowa. Don haka za su yi amfani da wannan ƙarfi nasu su riƙe tsumagiya, fyaɗi yaro, fyaɗi babba, fyaɗi namiji, fyaɗi mace, su daki kowa kuma su su zauna lafiya. To tunda a nan duniya sun fi ƙarfin kowa, ba za a iya hana su ba. Ko iyayen gidansu da suka sa su sun fi ƙarfin kowa, sun fi ƙarfin doka, ba za a iya kama su ba. Sai Allah ya ce shari'ar sai an je wurinsa. Shi ba bulala zai musu ba, min ahlin nar, wuta zai sa su a ciki. Waɗannan mutanen maza, al'imamun Nawawi a cikin sharhin wannan hadisi, Allah ya masa rahama, ya ce galibinsu an fi samun su daga cikin jami'an tsaro da fadawa. Jami'an tsaro na 'yan sanda waɗanda za su samu mutane idan ana taro, su ta dukan mutane, wanda ya cancanci a dake shi da wanda bai cancanta ba, saboda mutanen ba su yi musu yadda suke so ba.
Ko da sun yi kuskure, amma kuskuren bai kai a yi duka ba. Kamar ana taro, a ce an yi layi, cinkoso ya matso, a yi ƙoƙarin matsawa da talakawa saboda wani babba zai zo, sai a yi amfani da bulala ana duka, dole ku matsa, kamar yadda ake dukan dabbobi in ana kora su. Yadribuna bihan nas, su daki ɗan adam da wannan bulalar, bulalar da dabba ake duka da ita. Akwai irinsu a wannan zamani ko babu? Da su da fadawa na sarakuna. Sarki yana kulle a mota ko yana kulle a fada, ya yi rawaninsa, su kuma saboda sarkin da shi bai ma sani ba ko ba a ma zo kusa da shi ba, amma za su daki mutum saboda shi talaka ne, kar ya matso kusa da sarki ko kar ya matso ya tayar wa sarki kura. Wannan laifin in ma kuskure ne, bai kai a yi duka ba. To balle waɗanda ba su ma yi laifi ba. Wani saboda dalilin siyasa ko saboda dalilin wani abu na kuɗinsa zai iya sa waɗansu da suka saba masa a kama su, a kai su hannun jami'an tsaro. Ba su yi laifin komai ba, sai a je a riƙa dukansu saboda mai gida ya ce a casa su domin suna masa kallon haka haka, har sai sun gane shi ya isa. Waɗannan mutane kawai sun ce ba za su yi shi ba, sai a kama su, ko kuma waɗansu sun yi laifi daban, amma saboda a yi dodorido don kar a ce ba a kama wasu ba, sai a kama waɗansu abriya, innocent, waɗanda su ba su san da shiga ba balle fita, ba su san ma kwanan watan da aka yi laifin ba, amma sai a je a kwaso su, sai a kai su cell ɗin 'yan sanda, ko a kai su wurin waɗansu ƙatti waɗanda suke tsare unguwa, saboda kar a ce ba a aiki, sai a kama su, sai a shigar da su a kulle, sai a rinka dukan su ana sai kun faɗi gaskiya. Tun ana ce sai kun faɗi gaskiya, sai sun faɗi ƙarya ma ƙarshe, saboda ƙarshe za su ce su suka yi kuma ba su suka ba, don a daina dukansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗa cikin wannan ɗan wuta ne. Rijalun ma'ahum siyat, waɗansu mazaje ko ƙaumun ma'ahum siyat, waɗanda suke riƙe da bulalu. Wannan bulalar sawa'un da itace aka yi ta, ko igiya ce aka tuƙa, ko ta roba ce, ko dorina ce aka nannaɗe, kai dai bulala ce. Wannan bulalar sawa'un tana matsayin tsumagiya ce ko tana matsayin sanda, ko kuma abin da yake sama da ita, wani ƙarfe wanda zai zama makami da zai iya yin rotsi. Idan tsumagiya da in an dake ka ba za ta fasa jiki jini ya fito ba. Idan tsumagiyar da idan aka cauɗa maka ita ba zai sa ƙashi ya karye ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi duka da ita ɗan wuta ne. To wanda ya yi duka da sanda ba, wanda ya yi duka da ƙarfe ba, wanda ya kwaɗa wani guduma ba, wanda ya ɗauki gindin bindiga ya daki kan wani ba, wanda kuma ya ɗauki shokin ya sa wa wani ba saboda interrogation. Duk mutumin da bai cancanta a taɓa shi ba, ka taɓa shi da bulala, bulalar da bata fi yadda zafin jelar saniya take ba, ka zama ɗan wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yayi da bakin bindiga, Mutum bai ji ba bai gani ba ya sa bindiga ya harbe shi, da wanda zai kwaɗa masa wani abu har ya mutu, da wanda za a kulle shi ba tare da ya ma san menene laifinsa ba, tsananin ukuba da toca har ta sa ya iya mutuwa. To wanda ya haka shi kuma idan wancan ɗan wuta da shi kuma ɗan ina ne? Ai idan wuta tana da uwa, to shi ɗan uwar wuta ne ke. Amma dukkansu makomarsu ɗaya, sai dai wuta mataki-mataki ne. Akwai wutar masu duka da tsumagiya, akwai wutar masu duka da sanda, akwai wutar masu duka da kulki, akwai wutar masu duka da ƙarfe, akwai wutar masu sa shoke, akwai wutar masu kowane irin nau'i na toca da za a yi a gallaza wa mutumin da yake bari'un, bai cancanci a masa haka ba a yi masa. Qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna biha an-nas. Kafin mu wuce nan, nasiha muke isarwa ga duk wani mutum namiji da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi a nan, da zai ɗauki bulala ko tsumagiya ya daki mutumin da bai cancanta a dake shi ba, ya masa mu'amala irin mu'amala ta dabbobi alhali shi ɗan adam ne. Wannan mutum kai ka dake shi da hannunka ko ka ba da oda ne aka dake shi da power, duka dai ka faɗa cikin yadribuna bihan nas. Sannan wannan wanda aka daka ɗin mutum ne akan titi ko wani ne da ake tuhuma da bai cancanta a yi masa haka ba, laifinsa bai kai a yi masa haka ba, ko wani ne ma'aikaci a ƙarƙashinka, ko wani ne da yake ƙasa da kai saboda ka samu wata ‘yar dama a matsayinka na shugaban makaranta, ka yi amfani da tsumagiya ka daki yaron da bai kai a dake shi ba, ko ka daki yaron da ya kai a dake shi amma laifin bai kai a yi duka ba, ko kuma kai ba ma malami ba ne, monita ne kawai na aji, malamin ya ba da dama ya ce ka daki kowa, ya yi ta dukansu da wanda ya laifi da wanda bai yi ba, ya ce a daki duk ajin kowa a bashi kuɗi. Ba ana haka ba? Alhali malamin ne ya sa. Qaumun ma'ahum siyatun ka aznabil baqar yadribuna biha an-nas. Lokacin manzon Allah ba a wannan, shi yasa ce shi bai taba gani ba. Yace amma za a yi lokacin da mutum zai riƙe bulala ya ta dukan mutane kuma ya kwana lafiya, wanda aka daka ta shiga jikinsa shi kenan shi ya ji. Dukkansu sun shiga cikin wannan. Duk abin da zai sa ka daki wani ba da haƙƙi ba ya shiga ciki. Ko mutum ne ya daki ɗansa ko ke ki daki ɗanki ba tare da haƙƙin da ya kai a yi duka ba, ko kuma an zo dukan a yi dukan da ya wuce hankali da gangan jikin yaron da zai iya ɗauka. Duka na yaro akwai inda ake yin sa a musulunci, amma duk wanda ya wuce irin wannan yana cikin haɗarin wannan hadisin. Sannan kuma duka yana da lokacin da ake fara. Yaro ko sallah ne bai yi ba, Annabi bai ce a dake shi ba sai ya kai shekara 10. Ballantana wanda ba akan sallah ba ne, akan zuwa aike ne. Ya haɗa kuma da mutumin da yake da mata, zai ɗauki bulala ya dake ta akan laifin da bai kai a yi duka ba, ko ya yi dukan da ya wuce ka'idar da shari'a ta yadda da ita. Ma'ahum siyatun, suna riƙe da tsumagu, yadribu ka aznabil bakar, kamar jelar saniya, yadribuna biha nas, suna dukan mutane da shi. Haka duk wanda aka daka ya faɗa cikin wannan, sannan kowa ya yi dukan shi ma ya faɗa ciki. Ina fata mun fahimci wannan. Haka nasihar mu akan wannan ɓangare na farko shine mu kiyayi zalunci ta hanyar dukan ɗan adam. A cikin makon da ya gabata can aka yi ta alhini akan wani ɗan sanda a Najeriya. A ranar Kirsimeti ya ɗaga bakin bindigansa ya ce ma waɗansu su yi fakin, kawai ya ɗauki bakin bindigansa, miji ne da matarsa, ya buɗe wuta ya harbi matar a ƙirjinta ta faɗi ta mutu. Wannan sabon abu ne a Najeriya? Ɗan sanda ko soja ya yi amfani da bindigansa ya haka ya auna ka, ga waɗanda za a auna a can a daji. Don haka na dajin su kashe mutum, wanda ya kamata ya je ya kashe su kuma ya zo ya kashe mutum ɗin cikin gari shi. Akan wannan ne aka yi ta rigima a Najeriya, wanda ya kusa ya jawo Najeriya ma ta tuntsiye maganar EndSARS. Saboda mutane sun gaji da irin wannan mummunan mu'amala da ake nunawa akan dabbobi wanda jami'an tsaro suke yi a Najeriya wa mutane. Don haka wannan hadisi ya nuna gaskiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da zai faru wanda da bai faru ba. Gashi yanzu duk muna ciki. To sai ɓangare na biyu, na dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai kuma mata, in maza sun shiga kuma wallahi za ku shiga. Amma kuna ku ba kowa kuka daka ba, kuna ku ba da bulala kuka yi ba, su maza sun yi amfani da bulalan ƙarfi, ko kuma kun yi amfani da bulalan tsiya ne da sheɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gyara duniya bayan ta ɓaci. Ya sa duniya ta zama akwai tsafta da tsarki, akwai mutunci a cikin musulmi. Kowa yana ganin darajar mace, saboda idan ta fito tana da shiga ta kamala da alamar mutunci da daraja. Sai a samu ke ki ba da gudunmawarki wajen rusa abin da wannan aiki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Ki fito kina tafiya kamar tsirara, amma wai kin sa kaya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka sa wancan mutumin a wuta, ke kuma kuna tare da shi, ke ma ɗan wuta ce. Shi yasa ya ce nisa'u, waɗansu mata, kasiyatu, gashi sun sa kaya, ariyatu, amma kuma tsirara suke. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗan irin wannan, sahabbai za su ji mamaki su ce, ya kuma za a ce mace ta sa kaya amma tsirara take? So da su ba su taɓa ganin irin wannan ba. Amma inda a yanzu ne ba, kuna buƙatar sharhi akan wannan? Akwai matar da in ta fito kika ganta, ko ke mace ce da kanki, za ki ce wala wannan abin da ta sanda ta je ta cire kawai ta fito haka a tabbatar mahaukaciya ce. So da ita wannan gata ta yi hauka amma ba ta duka, ba ta zagi. Shi yasa in ka je Turai za ka gamsu su da yake sun iya haukar, sai su fito abin su tsirara, sai su ɗauko kwalaye suna zanga-zanga. Shi ke nan kaga kowa ya gansu ya ga dama mahaukata ne tigirin. Amma a nan su ba su zama mahaukatan ba, kuma su ba su zama masu hankali ba. Waɗannan su ne Annabi sassara ce kasiyatun ariyat, ga su da kaya amma tsiraru ne.
Macen da take sa miniskirt ta fita da shi, tsirara ce ko mai tufafi? Amma ba ta sa kaya ba? Ta sa. Mace da za ta sa kaya yake transparent, kana ganin komai a cikin jikinta, amma wai ta sa kaya. Ta yi sutura ko tsirara ta fito? Duka biyu ta haɗa. Shi ne ma'anar kasiyatun, ga kayan ariyatun, amma ana ganin cikin. Kasiyatun, ga kayan amma kuma an matse shi ta yadda kana ganin komai da an sa da ba a sa ba duk ɗaya ne. Kasiyatun ariyatun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ru'usuhunna ka asnimatil buhtil ma'ila. Yanda zaka gane su shine zaka ga kansu kamar yadda kake ganin tozon raƙumi. Kun san raƙumi ko? Raƙumi yana da tozo ko? A tsakiyar bayansa. Wanda yake hawa yakan sa tozon a gabansa, sai a ɗan sa daga bayan sai zauna. Wannan ɗan tudun da yake kai ɗin shine tozo. Saniya ma tana da shi ko? Shanu kai maza suna da shi. Wannan tozon, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce in ka ga kansu kai ka ci yanda tozon raƙumi in yana tafiya yana haka haka haka. Kun san raƙumi in yana tafiya in kana hangowa zaka ga wannan abun yana wani haka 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 haka, tafiya a cikin aji da isa. To Annabi ya ce haka zaka ga irin wannan mata. Akwai su ko babu su? Ba wai yana nufi kansu yayi kama da yadda kamar ka ɗauko tozo ka ɗora a kai ɗin, ba shi yake nufi ba. Shi yasa ce alma'ila, yadda kake gani idan raƙumi yana tafiya da takama sai ka ga tozon yana haka haka, ita ma take tafiya a cikin takama. Shi Annabi sai ce shi bai taɓa ganin irin wannan matar ba. Gaskiya da akwai tsafta. Bai taɓa ganin su ba ba. Lam arahunna, ni ban taɓa ganin irin su ba. Amma yanzu akwai mutumin da zai iya cewa zai rayu a wannan zamani bai gan su ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mata la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Aljanna tana da faɗi, sannan bayan faɗinta kuma saboda tsabar ni'imar da ke cikin aljanna, Allah gafarta mana, daga inda kake idan ana maka rakiya za a kai ka aljanna. Idan aka iso sora shekara 500 a isa aljanna, za ka fara jin ƙamshi. Shi yasa Annabi ya ce a wata riwaya, wa inna rihaha la yujadu min masirati 500 am. Idan aka ɗauko ka za a raka ka aljanna, tun kafin a isa da tafiyar shekara 500, shine kamar daga nan zuwa bangon sama. Abin da yasa yanzu ba ma jin ƙamshin aljanna saboda nisanta ya wuce haka. To tun kafin a je da tafiyar shekara 500 za ka fara jin ƙamshinta. To su waɗannan matan za a yi nesa da su ta yanda nisan ya sa ko inda ake jin ƙamshinta ma ba za su je ba. Kana ji za su iya tsallakawa su yi escape su shiga? Ashe mutunci yana da tsada. Mutunci yana da tsadan da zai iya hana mace samun aljanna, zai iya hana ta samun ƙamshin aljanna. Ai in baki samu aljanna ba aka ce kin ji ƙamshin, za a ce eh kin ɗan ɗana rabon ki. To amma ko ƙamshin Shine ma'anar la yadkhuluna aljannata wa la yajiduna rihaha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Haka idan mace tana so ta tsira daga waɗannan mutane sinfani min ahlin nar, to ta kiyaye wani irin kaya za ta riƙa sawa, ta kiyaye wani irin fita za ta riƙa yi. Ba a hana mace kwalliya ba, ba a hana mace ado ba, ba a hana mace yin shigan da take so ba, amma kowane irin shiga da kowane irin ado yana da inda ya dace da shi. Kowa sani ko a cikin rayuwar mu ta yanzu ne ta duniya, akwai wuraren da ba su dace ka musu ado ba, ko namiji ne. Yanzu babanka ya mutu ko mahaifiyarka ta rasu, ana shirin za a yi musu wanka a tafi makabarta, sai ka je ka ci kwalliya. Ai ado akwai inda ya dace, ko namiji ne ba ko ina ne zai yi ado ba. To haka kuma mata, tsari ne na rayuwa ya sa akwai irin inda za ku iya yin ado, akwai inda ba za ku yi ado ba. Amma ba hana mace ado ba, shi yasa ku mata ma Allah ya ce asali ma ku akan ado aka halicce ku, shi yasa ba za a takura muku akan wannan. Saboda tsabar gata ta musulunci, sai Allah ya ce a wajen ado na mace ba limit. Yau idan kina da kuɗi kina iya sa a kawo zinariya. In aka sa zinariya nan a yi zare-zare zare-zare da shi, sai a ɗinka yadi da zinariya, wanda shi ake ce al'ari, sai a ɗinka miki riga da shi, ya halatta. Amma namiji ko zoben hannu na zinari in ya sa wuta zai je. Ki an baki wannan dama. Ba kawai zobe ba, ko takalmin zinari aka yi miki ya halatta. Yanzu musulunci ya takura wa mace. Ina ce mafi ƙarshen tsadan ado a duniya shine zinari. To ko shi mace tana iya sawa. In ta gara ma ta yi bargo da shi. Amma akwai inda za a sa a fita, akwai inda ba za a, akwai inda in an sa sai dai a shiga ba za a fita. A musulunci akwai tsari. Waɗansu su ce addinin musulunci ya takura wa mata, komai sai mata, me yasa maza su ba a musu wannan takurawa ba? Me yasa mata za a ce kaza kaza? Malam Hamza, makarantar ku tana da uniform? Me yasa za ku takura ma ɗalibai ku ce sai sun sa uniform kafin su zo makarantar ku? Saboda makarantar ku ne. Wannan duniyar ta waye? Sai Allah ya ce akwai uniform ɗin da yake so a sa. Don Allah sai ya laifi. Ga irin uniform ɗin maza ga na mata. A makarantar ku uniform ɗin maza iri ɗaya da na mata ne? Ba kalan ba. Irin riga da wando da waye iri ɗaya ne da na maza? Me yasa ba a yi muku protest a ce ya za ku raba maza da mata ko kun yi discrimination? So da haka kuke so a makarantar ku. Wata makarantar in ka je da mazan da matan duka iri ɗaya suke sawa. Kuna ku daban-daban ne. Mace in ta sa za ta yi ta yafa mayafi, namiji kuma ba zai sa ba. Wasu makarantun kuma iri ɗaya ne. Da yawa daga cikin ƙasashe, da yawa daga cikin jihohi na South West, su za su sa riga iri ɗaya, kamar yadda namiji zai aski, mace ma sai a ce ta yi aski. Yanzu wani yayi ne aka kurkuro da shi da yawa a makarantun Lagos. A wannan zuwa na satin can da ya wuce ɗin nan, haka aka yi ta nuna mu yara duka, in dai ka sa ƴarka a makaranta, to sai ta riƙa aske kanta yadda namiji zai yi, ba su su ga gashi. Kuma za su sa ƴaƴansu gashi kaɗai, suna mata baƙin ciki kar ta sa. Sai Allah ya ce wa mace, ita kuma ta rufe ne kar a gani, saboda kar ya zama arha wa kowa. Nan kuma sai a ce an yi discrimination. Wannan ba rashin hankali ba? To Allah ya ce uniform ɗin da yake so a duniya a riƙa sawa shine maza su riƙa sa kaya iri kaza idan za su fita, mata su riƙa sa kaya iri kaza idan za su fita. In suna cikin gida su mata su sa duk abin da suke so, amma in sun zo fita ga uniform. Yanzu don Allah sai a ce Allah ya zalunci mata?
Wannan ai rashin hankali ne da rashin tunani. Haka uniform ɗin da Allah ya ɗinka muku ku mata, shi in kuna so ku fita, yana so shi a matsayin ku na bayinsa ga irin yadda yake so ya gan ku. Inda yake so ya yarda da shi, shi ne ku lulluɓe jikinku, ba kowa zai gani ba. Amma in kina cikin gidanki ba a yanke miki ba, ko menene kika ga dama ki sa, wannan hadisin baya aiki akan kasiyatun ariyatun, ba da ke ake yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsanani a nan, sai ce waɗannan matan ma'ilatu su karkatattu ne, milat, ko suna karkatar da waɗansu, saboda duk yadda wata imanin ta yake, in ta ga wata ta fita irin haka, sai shedan ya sa ita ma ta ji me yasa ita ma ba za ta yi haka ba. Wance da bata da kaza da kaza ta fito haka, ni gashi ma ina da su, sai ta fito ita ma ta fara nuna nata, sai zama duniya ta zama duniyar exhibition kenan. Shi musulunci wato ya girmama mace ne ta wani hanyar da in ba mai hankali ba, ba wanda take gane. Wallahi darajar da Allah ya muku, inda Allah ya bar ku a ku a hankalinku bai gaya muku ba, wallahi ba za ku gane ba. Amma sai Allah saboda ya muku gata sai nuna muku cewa ga yadda za ku. Sai Allah ce muku idan za ku fito kar ku rinka bayyana jikinku kowa ya gani. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Allah ce lokacin jahiliya, lokacin da ake cikin ignorance na duniya, shi ne aka riƙa haka, sai abin ya cutar da su. Ku ba na so ku yi haka kai ya cutar da ku. Sai Allah ce idan zaki fita ki rufe jikinki, saboda in mutum ya gani ya gane wannan abu mai tsada ne ya fito. Duk abu mai tsada a fili yake barin shi ya fito. Yanzu ka ɗebo kayan itace za a je daga daji za a shigo da shi cikin gari, ana masa rumfa ne a lulluɓe, haka ake buɗe shi a fili saboda itace. Amma dan Allah idan bankuna suka ɗebo kuɗi ba, kina hango kuɗi? Sai an yi masa rakiya, a riƙe bindigogi, ko overtaking ba kai saka musu ba, saboda an ɗauko me? A cikin kuɗin nan ba akwai naka, amma ba kai saka gani ba. Akwai naka, amma ke mace sai Allah ya ce ke da kanki naki na kanki, za ka ke ki lulluɓe kanki ki fito a cikin darajar ki ta yadda kowa in ya gani. Yanzu da abin da yake fili da abin da yake ɓoye, wane ne aka fi marmarinsa sai an gani? Allah yana tallan ku ne fa yadda za ku yi tsada, ta yadda tun kafin ki aure maza za su fi marmarin suna so lalle lalle su yi aure saboda su ga me ake koye wannan. Shi yasa maza ba su damu da maganar aure ba, saboda a fili suna gani kyauta. Mata sun zama kamar fulawa, yadda ake shukawa a fili kowa ya gani a fili, rana tana ɗaukawa. Sannan kuma yanzu ko yawan yadda ake yawan samun mace-macen aure da wulaƙanta mata, wallahi saboda mazaje suna ganin mata arha a banza ne. Amma inda mata suna da daraja da kima irin haka, wallahi namijin Allah ya bashi ɗaya zai tsaya ya kula da ita sosai, saboda ya san ya samu abu mai tsada. Sai kika zo a matsayin baƙuwa, aka tare ki a wani gida, sai aka za a kawo miki abinci kala-kala, kashi biyar, kashi biyu ta nan, abin da kike marmari gashi a nan, abin da yake marmari gashi a nan, duka an sa a plate, an sa masa cokala, an jejjera. Wannan ma gashi ga cake ne, wannan kuma ga wane ne, duk abin da kike so an sassa, amma tsakiya ga wani abu an rufe shi, ba a buɗe ba, ki ga me a ciki ba. Wayannan kuma dama abin da kike marmari ne, amma ga su a buɗe. Don Allah in kika zo, ina ga hankali ki zai fi zuwa ga wannan ka ake riga kin gani, kina so ki ga me a nan. Ko da da kika buɗe kika ga bai kai marmarin wannan da kike so ba, idan kika gan shi zaki ce bari ki testing ki ji wannan na ɓoyen nan ya yake, me yasa shi aka rufe aka bar sauran a buɗe? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai yarda mata su rinka fitowa suna exhibiting kansu, rana tana ɗaukawa haka kawai. A'a, ya ce mace tana da darajar da idan ta fito to ba Ta kowa da kowa ba ce. In ta koma gida tana iya sa kayanta na zaman gida, dama ita na babanta ce, dama ita na yayanta ce, dama ita ta wayannan dukansu za su ganta suna ganin ta matsayin ƴar uwarsu ne, a matsayin ƴarsu, a matsayin mamansu. Shi yasa ba za su damu da batun yaya take me a ciki ba. Amma wancan na waje da ta fito wanda ba nasa ba, shi fa yana so ya ga wannan abun da aka gani a ɗaga shi ma ya ƙara ganin ciki. Amma a gidansu haka iyayenta suke ganin ta. Shi yasa a gida sai aka ce ki zauna da kayan gida yadda kike so, amma in kina waje kar ki haka. Saboda ana so a koya wa maza darajar da mata suke da ita. Shi yasa ƙasashen da ba su yarda da haka ba, ohonsu. Za ka inda za ku duba ko da ku da kanku da Allah, duk wayayyu daga cikin ku, ku yi googling, ku dubi rate ɗin occurrences of rape a duniya, ku jero shi by countries, ku gani yadda ake wa mata fyaɗe da yadda mace ta zama arhan da haka kawai wani zai ganta, in dai ita kaɗai ce, to rayuwarta da mutuncinta is vulnerable, kowa zai iya kama ta ya wabce ta. Wallahi duk ƙasashen Turawa na haka suke. Ko Allah ya tsare muku mutuncin ku saboda dalilin addini. Idan dai kuka ce za ku ɗauki tsari na rayuwar jahiliya, wallahi tallahi ba abin da zai sama muku na ‘yanci, sai dai ya ƙara sa ku a cikin duhun kai. Shi yasa saboda yawan bayyanar tsiraici yanzu a duniya, yasa mata suka zama yadda kaga awaki ake yankawa ake cinyewa. Wallahi haka mata suka zama a hannun ɗan iska a duniya. Za su ta kururuwa cewa kar a yi aure da wuri yana jawo ciwon yoyon fitsari, kar a yi aure da wuri yana sa yarinya ba za ta yi makaranta ba, kar, amma ba za ka taɓa jin sun ce kar a yi zina da wuri ba. Ba za ka taɓa ji suna hana cewa in dai cikin nan da yarinya za ta ɗauka a wajen aure ne, za ka ga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suna zuwa suna cewa a ba ta ‘yancin da za ta iya aborting, a ba ta ‘yancin da za a yi wane ne, in kuma yaron ya zama mai rai kar a yi aborting, a ba shi ‘yancin rayuwa, a yi wace ce, duk wannan tsiyar. A madadin su ɗauki matakin da zai sa a hana kar ma a yi hakan, su wannan ba shi ne a gabansu ba. Musulunci ko musulmin da suka ce mace ta fito da mutuncin da su ba za su iya samu arha ba, shi ne suke faɗa da shi. Saboda in aka fara haka ba za su riƙa samun mata a banza ba. Suna so su gani wanda ba sai sun biya sadaki ba. In suka bari aka ci gaba da irin na musulunci, za a toshe musu kasuwa ne. Amma saboda yanzu an rena ku, a madadin ku ku riƙa kafa ƙungiyoyi na neman wa kanku ‘yanci akan ku, darajar ku ta wuce a riƙa muku haka. Amma mata da yawa har yanzu ba su gane ba. Yanzu da mata sun gane, wayayyu da ‘yan boko Allah, da sai su kafa ƙungiyoyi su ce ba su yadda ba a riƙa sa su a jikin hoton tallan sabulu, saboda su kaɗai ne suke wanka da sabulu. Ko maki ne za a sa ba an yi haka da baki sai a sa hoton mace. Maza ba sa goge baki ɗaya ba baki. Me yasa ake sa mata? Kun zama arha, kowa a sa ku yadda za ka zo ka shuka fulawa yana baka sha'awa, haka aka mai da mata kamar fulawa. Yanzu don Allah ku fulawa ne? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk macen da ta yarda da irin wannan kururuwa ta bi tasu, waɗannan mata su ne kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilat. Ku bi darajar da addinin musulunci ta yi muku. Karɓi ɗaukakar da addinin musulunci ya ba ku, sai ku zama maɗaukaka a duniya. Ina tabbatar muku in ba ta musulunci ba, ba ku da wata ɗaukaka wallahi. Addinin musulunci nan da kuke ganin shi suna faɗa da shi, wallahi in aka sake shi ku kuka cutu ba su ba. Wannan addinin musulunci, na rantse muku da Allah, shine gatan ku. Ku tambaya ku ji, Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi da ya nema muku yanci kuka zama wasu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da idan mace mijinta ya mutu ko babanta ya mutu, wallahi tare da awakin gidansu za a ƙirga a yi lissafi sai a yi gadon su. Shine matsayin la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Yadda kike ga ake kasa a cewa ne ya gaji awaki biyar, sai a ce da yan mace biyu, haka ake rabawa wallahi. Sannan kafin zuwan manzon Allah sallama, mutum iya kuɗinka iya matanka. In kana da kuɗin da zaka auri mata 73 sai ka aura. Kuma ba wanda zaka je ka bashi kuɗi bai baka ƴarsa ba, saboda dama ta sayarwa ce, sai a ta sayan ku. Addinin musulunci ya zo ya sama muku daraja, wa atun nisa sadaqatihinna nihila. Addinin musulunci ya yanke adadin waɗanda za a iya aura, wanda za a iya auren ma sai da condition. Mace ɗaya ba kai saka aura ba sai in kana da hali, in baka da hali wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikaha. In kana da guda ɗaya ba kai saka biyu ba sai in kana da hali, sai in ka tabbatar za ka yi adalci, ko tsoro kake ji ba za ka yi adalci matar ka ɗaya. Duk wannan musulunci yana ta muku haka. Ni me kuka biya musulunci ne ke muku wannan? In aka zo yin auren nan da ke da mijin, kowa zai ci moriyar auren, amma sai aka ce shi ya kawo kuɗi, ke ba za ki kawo kuɗi ba. Ko kuna ba da sadaki ne? In aka zo aka yi auren, addinin musulunci ya zo ya ce ke mace ko kina da kuɗin da ya kai taɓa sama, kar ki kashe ko kobo, miji ne zai riƙa biya. In kuma ya ki biya kika kashe naki, daga baya ki masa bil ya biya ki. In bai biya ki ban an je ranar kiyama wallahi sai ya biya. Shi kaɗai ne yake cin moriyar auren? A gidanku kafin ki fito babanki a ce ci da ke, in bai ci da ke ba zai shiga wuta. Yanzu ya zo miƙa ki wa mijinki, mijinki kuma ce ci da ke, in bai shiga wuta, in bai ci da ke ba ya shiga wuta. In shi ya mutu ɗanki ya ci gaba da ci da ke, in bai ci da ke ba zai shiga wuta. Ha ba mata. Duk addinin musulunci ya muku wannan kuma kyauta. Yanzu amma addinin musulunci ya sa muku uniform ku zo kuna jin haushin sa. Sannan mace daga kin yi aure musulunci ce zai biyo ki ya kare miki mutunci. Duk mace da ta yi aure, kar miji ya zage ta, mutum ya zage ta ya kwatanta ta da uwarsa ma, wa innahum la yaquluna munkaran min al-qawli wa zura. Mutum ya zage mace ya kwatanta ta da uwarsa, sai a ɗora masa sai ya yi azumin kwana 60 kafin ya sake dawowa gare ta. Ita matan ba za a ɗora mata ko kobo ba, ko da ta zagi mijin. Sai dai a ja mata kunne a ce za a kona ki, amma ita ba za a ɗora mata kafaran komai ba. Shi sai ya yi kafaran kwana 60. Mace ba ta yi wa mijinta zihari, amma namiji yana iya zihari wa matarsa. A ɗora wa namiji a ce mishi, kar kai da ka ƙaurace wa mace sama da wata 4, kai haka ya zama ila'i. Kai daga ƙarshe musulunci ma zai ba ku wani kariyar da duk wata doka a duniya ba wata dokar da ta ba wa mace irin wannan kariyar. Shi ne daga kin yi aure you are safe. Daga kin yi aure kin samu security na mutunci. Duk abin da kika haifa, wannan ɗan ya zama na wannan mijin. Yau da mace za ta yi aure yau, ita tana nan Najeriya, mijinta yana China. Mijinta nan bai taɓa zuwa ba, kowa ya san bai zo ba. Bayan wata 6 da auren nan sai ta haihu, ɗan nasa ne. Duk saboda kariya da musulunci ya baku, tun da an miki aure you are safe kawai. Mijin in ba nasa ba ne, shi ya zo ya ce ba nasa ba ne, ya zo ya tabbatar, ke ki ja bakin ki ki shiru. Akwai wanda zai muku wannan kariya kuma musulunci ba? Yau mace mijinta ya faɗi ya mutu ko ya sake ta, sai ta yi shekara 1, shekara 2, shekara 3 ba ta yi aure ba. Bayan ya sake ta ba, tana zawarci, ta yi shekara 2, shekara 3 tana zawarci, sai ta haihu, ɗan wancan mijin ne.
Da gaske ba ku san wannan ba a karatu aka yi. Duk saboda a kare mata mutunci ta. Duk wanda ya ce ba nashi ba, sai an zo ko dai a zo a yi li'ani ko kuma ku kawo shaida guda huɗu a tabbatar da cewa zina ta yi. Ba ka ba ɗa ya zama nashi. Sannan saboda darajar da musulunci ya mutu. Musulunci bayan ya ce babanki ya ci da ke, ya zo ya miƙa ki zuwa ga mijinki ya ci gaba da ci da ke, daga baya ya miƙa ki zuwa ga ɗanki ya ci gaba da ciyar da ke, ke ko ba hana ki aiki ba, ba hana ki sana'a ba, duk ki tara kuɗin, amma musulunci bai ma faɗi ya za ki kashe ba. In aka zo gina masallaci ba ki bayar ba, Allah ba zai kama ki ba. In aka zo jihadi ba ki bayar ba, Allah ba zai kama ki ba. Maza ne duk Allah ya ɗora musu wannan saboda masallacin dole nasu ne, su za su yi sallah a cikin jihadin dole su za su yi. Kuɗin kike ki kashe yadda kike so. Aw man yunasha'u fil hilya, ki ta sayan kayan gwalagwalai kina morewa a duki. Duk wannan abun naki. Amma babankin da aka ce ci da ke, idan babanki baya nan, wanki da ƙaninsa shi baban da ƴaƴanki su kula da ke, in babanki ya mutu kuma a raba kuɗin tare da ke. Ko ana hana ku? Mijinki wanda kika aura ya faɗi ya mutu, bayan da yana ci da ke, yanzu kuma da ya mutu ba zama haka kawai zaki ba, za a sa wani namijin ya ci gaba da ci da ke, amma sai a ce a raba daga cikin kuɗin ke ma a baki. Wannan adalci da addinin musulunci yawa mace. Shi yasa duk wannan gata idan mace bata gani ba, tsarin da Allah ya ce yana so ya ga mace a kai, ta ƙi ta sa wannan uniform ɗin, ta fita da kayan da ta ga dama. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul janna, ba za ta shiga aljannar Allah ba, wala yajidna rihaha, ko kamshin aljannar ba za ta ji ba, wa inna rihaha la yujadu min masirati kaza wa kaza. Ya ku ƴan uwana mata, ina tuna muku da cewa wallahi tallahi manzon Allah yana son ku, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar tausayin ku, kuma ba a taɓa yin wani mutum a duniya da yake son ku yake tausayin ku irin manzon Allah ba. Shi yasa har yana kusa da zai bar duniya yana cewa maza, ina jan muku kunne akan mata, ku kula da mata, ku ji tsoron Allah akan mata. Wallahi ba a taɓa yin mutumin da ya ji tausayin mace a duniya irin manzon Allah ba. Kuma saboda darajar ku a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi duk duniya ba abin da yake so yake kayatar da shi sai turare sai mata. Kuna da wannan daraja a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ku yi wasa da damar ku. Kar ku bari ku je ku shiga wuta. Duk wanda ta shiga wuta wallahi ita ta kai kanta, kuma da rigarta ta kai kanta, da fatarinta ta kai kanta. Kar ki bari ki je ki kai kanki wuta akan abin da za ki iya sama wa kanki aljanna da shi. Kar ku bari kin yi sallah, kin yi azumi, kin yi karatu daidai gwargwado, amma ki bari akan maganar sa uniform ɗin musulunci ya gagare ki. Ki je lahira kina ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana ta bin sa, ke baki ma samu kin gan shi ba, ko ki gan shi annabi ya kore ki, ya ce da irin wannan kayan ba za ki zo mana nan ba. Wallahi bari ga muku ba maganar wasa ba ne. Duk wanda ba ta shiga musulunci tabbas annabi ba zai barta ta shigo cikin jama'ansa ba. Saboda kun sani yau inda manzon Allah yana da rai, wallahi akwai shigar da za a yi in wurin annabi za a je, wallahi kin san ba za ki je ba. To sai a lahira sai ya ga ki zo a haka, kayan da kike sawa a nan irinsa ba za ki sa a can. Da wanda take shiga na tsiya da wanda ta sani in dai musulma ce, wallahi ta sani cewa yau inda annabi zai bayyana a ce a je wurinsa, wallahi ba za ta je a haka. Me yasa ba za ki riƙa shiga irin wanda inda annabi sallallahu alaihi wasallam zai ganki, zai karɓe ki ce wannan ƴar mutunci ba ce? Ku mutunta kanku, Allah zai mutunta ku. Ku girmama kanku, Allah zai girmama ku. Allah Maɗaukakin sarki bai sa dokokinsa don ya takura wa kowa ba wallahi. Duk abin da kaga Allah ya sa maka yana son ka ne, kuma gata ce ya maka kai.
Allah ba wani amfanin da zai samu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani amfanin da zai samu wai don kun yi mutunci, mutunci na kanku. Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara muku daraja da mutunci. Allah ya ƙara muku ilimi da fahimta. Allah ya ƙara muku zuciya mai kyau ta biyayya da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.